Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan cibiya tamu mai albarka ta Bariki Herbal Medicine Center. To ‘yan uwa, yau za mu yi muku bayani a kan sirrin tumfafiya. A kamar yadda kuke gani, wannan tumfafiya ce yadda kuke ganin ta, wanda dai ya kasance an masa sihiri ko sammu ko jifa ko kuma harkokinsa sun tsaya, ko wanda yake fama da matsala ta iska. Wato duk irin nau'in cutar da take damunka, kamar ɓangaren abin da ya shafi iska, sihiri, lalacewar harkoki, to wannan aiki shi ya kamace ka. Farko dai abin da ake yi shine za ka je ka samo ganye na tumfafiya. Idan ka samo ganyen tumfafiya, za ka samo shi guda 49. Eh, za ka ciro ganye guda 49 kamar yadda kuke ganinsa. Idan kun ciro shi, za ku zo ku rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya a jikin kowanne ganye. Kun ga kenan muna da Ayatul Kursiyu 49 kenan, ƙafa 49. To wannan ganye za a zo a shanya shi ya bushe. Idan ya bushe, abin da ake buƙata sai a dake shi. Idan an dake, za a samu garinsa, za a dinga sha da nono. Tsakin shi kuma za a dinga yin hayaƙi da shi. Wannan za ka ɗauki wannan aiki ne ka yi shi kamar tsawon sati 2 kana amfani da wannan magani da ka haɗa. To insha Allahu idan iska ce take ɓata ma harka, to insha Allahu za ta rabu da kai. Sannan kuma idan jifa ne na maƙiya, shi ma zai rabu da kai, zai lalace, zai karye, kuma harkokin mutum za su dawo daidai. Wannan sirri an gwada shi kuma mutane da yawa sun jarraba wannan sirri sun samu biyan buƙata. Ga duk mai neman ƙarin bayani ko wata fatawa zai iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu za mu ajiye muku. Don nan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.